Kitabu adabin naumi wal ittija'i wal qu'udi wal majlisi wal jalisi war ru'ya. Ku lissafa ababai nawa kenan. Wannan littafi ne da zai maka magana dangane da ladubban barci, yaya mutum zai kwanta barci, yaya in ya tashi zai ci, wal ittija'i da kuma kishingida, ko da ba barci zaka yi ba zaka dan kishingida ka huta, wal qu'udi da zama, wal majlisi da kuma wurin zama din, me ladubba da ya kamata ka kiyaye a wurin zama da kake zama kai da mutane, wal jalisi da ladubban abokin zama, war ru'ya da kuma mafarki. Tunda mutum zai yi barci a akwai yiwuwar mafarki, to yadda aka ambaci ladabin barci sai a ambaci ladabin mai mafarki. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake yabawa Imamun Nawawi a cikin wannan littafi nasa mai albarka Riyadu Salihin, cewa ya yi ƙoƙari ba kankani ba, domin wannan ke nuna cewa lalle addinin musulunci yana da faɗi, kuma kowane ɓangare na rayuwarka musulunci yana da ta cewa a ciki. Ashe wanda suke taƙaice musulunci a abin da ake kira a sha'airu ta'abbudiyya, wato dokoki na ibada, sallah, azumi, zakka, aikin haji, to sun jahilci musulunci ne. A'a, musulunci ya shafi wancan, ya shafi barci da farkawa, ya shafi kishingida da zama da dandalin zaman da abokin zaman da mafarki in kayi kyakkyawa ko mummuna, me ladabin mafarki kyakkyawa, me ladabin mafarki mummuna, me ya kamata ka yi. Kaga abin na da faɗi. Bayan nan ka duba babukan baya kuma duk akan tufafi, irin tufafin da zaka sa, irin wanda ba zaka sa ba, da dalilai da menene. Wannan abin da yake nunawa lallai addinin musulunci ba ƙaramin addini ba ne ba, babban addini ne. A ban kasa babu addini irinsa, ba wani mabiyin addini da zai iya kawo maka wannan ladubban a cikin littafinsa. Ba za ka tsare dan mishan bai kawo maka waɗannan babukan a cikin Bible, ba za ka tsare Yahudu bai kawo maka wannan a cikin Talmud, ballantana wani dan addinin Buda ko dan addinin Sikh a ƙasar India ko wani mai bin wani addini na gargajiya, ina shi ina waɗannan adab din. Dole sai ka koma musulunci. Inna ad-dina inda Allah al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Da wannan kadai kana da damar ka kalubalance kowace duniya, ka ce ku kawo a littafin addinin ku yadda ake bayanin waɗannan ababa, yadda zaka ci abinci, yadda zaka saɗe hannu ko a saɗe ma hannu, mun yi ba baya, ka katse kwano, fa'idar da ke cikin hakan, in baka samu ruwa bayan ka saɗe hannu ka murtsuke ka shafa a kafa da mene da ladabin cin abinci, ladabin shiga gida, ladabin fita daga gida, ladabin tufafi, duk ka duba ka ga irin waɗannan al'amura wanda ke nuna lallai ya kamata, ko in ce ya wajaba musulmi ya baiwa addininsa muhimmanci, musamman ta fuskar karatunsa. Kuma wannan ke nuna ashe malami idan makasudinsa karantar da mutane addini, ba zai rasa abin faɗa ba. Yanzu tun yaushe muke karatun Riyadu Salihin? Shekara nawa? Ma'ana wajen shekara 7, amma ba mu zo wannan babin ba sai yau. Sannan yanzu kamar muna rabin, dan kun ga a haka kamar rabin littafin kenan, ma'ana rabi na baya. Ma'ana idan da a ce malami zai tsaya karantar da addini, zai rasa abin da zai faɗa mutane? Ba zai rasa abin da zai faɗa mutane ba. Amma sai ka ga wani ko wasu sun ɗauki wata da'ira guda ta addini sun matsa a kanta, matsawa da ta wuce kima. Ina fata an fahimta. Kamar ɗan sayan wa a Kaduna suna ta rigima akan cewa mace za ta sa niqabi ko ba za ta sa niqabi ba. Waɗansu suka tafi kan fatawoyin mashahurai cikin malamai cewa sanya niqabi in mace ta yi ba laifi ba ne ba, wato murfin fuska, amma a ce wajibi wannan kuma an tsananta, ba daidai ba ne ba a wajabta. Waɗansu kuma da suka ɗauki ɓangaren wajabtawa sun ɗauka ma duk wanda ya ce ba wajibi ba ne kuma ma har suna kai shi ga kafirci. Kaga wannan idan mutum ya san addini zai faɗi irin wannan shirma? Duk ga babuka da dama na addini sai ka tsaya shekara 5 kana rigima akan a sa niqabi ko kar a sa niqabi. Yo mutane matan ma suna tafiya a tsirara, ana buƙatar zanin ma su sa, kai kana magana sai sun sa rufin fuska. Wannan kuma yana cikin hikimar da'awa. Zanin ma su sa na fi sabilillahi, su sa hijabin ko da cosmetic hijab din ne su je a yi dai yafi babu. Kai kana magana kuma a'a sai ta rufe fuska, in ba haka ba irin wuta ce ita. Jaza'u jahannama khalidina fiha abada. Ina za a yi wannan nan ba? Wannan dai ya yan uwa faɗin addinin kenan. Sai ka taba can, ka taba can, kowanne ka shigar da abu. Kuma babu abin da wannan idan da'awa ta zanto tana ginuwa akan ba da ilimi ta fi ci gaba sama da da'awa da take ginuwa akan wa'azi ba ba da ilimi.
Bayan akwai ba da ilimi, za a sa littafi kaza a sauke, a sake sa littafi kaza a sauke, to wannan ita ce da'awa. Ba da'awar da wa'azi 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 ba tare da ba da ilimi ba, wannan ba ta iya gina al'umma. Allahumma amin. Babu ma yaquluhu inda an-nawmi, babin abin da mutum zai faɗa lokacin da zai kwanta barci. Anil Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qal, daga Bara ibn Azib Allah ya kare da gare shi ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya kasance, idza awa ila firashihi, idan ya fake zuwa ga shimfidarsa, idan ya tare zuwa ga shimfidarsa, nama ala shiqqihil ayman, yakan kwanta a tsagin jikinsa na dama. Sun maƙala, sannan sai ya ce, Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ya Allah na mika kaina ka sokan zuwa gare ka, wa wajjahtu wajhi ilaika, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, na fawwala dukkan lamarina, na danka dukkan lamurrana zuwa gare ka, lafiya ko rashin lafiya, wadata ko rashin wadata, kwanciyar hankali ko duk wannan yana hannunka. Wa alja'tu dhahri ilaika, na fakar da baya na zuwa gare ka. Malamai suka ce ambatan baya a nan saboda baya shine abin da mutum ke jingina da shi lokacin da duk wani abu ya tsanani. To kamar mutum yana nuna fakewarsa zuwa ga Allah madaukakin sarki, bai jingina bayansa zuwa ga wata katanga ko zuwa ga wani cikin mutane ko wani cikin mala'iku ba, ya jingina zuwa ga Allah subhanahu wataala. Raghbatan wa rahabatan ilayka, raghbatan dan kwadayin samun rahama, wa rahabatan da jin tsoron azaba, ilaika duk dai zuwa gare ka ne. La malja'a, babu wata mafaka, wala manja, babu matsera. Malja wurin fakewa, manja tudun mun tsira kenan. Minka daga gare ka, illa ilaika sai dai a koma gare ka din. Ba inda za a je a tsere maka sai dai a koma gare ka, ba inda za a je a fake daga gare ka sai dai kuma a koma gare ka. Wato kaga duk wanda ba Allah ba in ka tsorata sai ka guje masa, amma Allah in ka tsorace shi sai ka koma gare shi. Dai ina zaka je ka gudu? Amantu bi kitabika allazi anzalta, na yi imani. Ka ce mai wa zakara na hawahu, sai ya ambaci kwatankwacin wancan abin na baya, Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaika. Kun gane ai? Wa fihi, a ƙarshen sai ya ce waj'alhunna, ka sanya waɗannan kalmomi na addu'a akhira ma taqulu, su ne ƙarshen abin da zaka faɗa, shikenan kuma sai kai bacci. A nan gurin cikin wannan hadisin kadai shi ya ce babu ma ya kulu, abin da mutum zai faɗa a wurin barci, kuma ya kawo wannan addu'a wadda ita ce mahallin shahid. Amma mu idan muka kalli hadisin kadai, a cikin wannan hadisin kadai, ko da shi da wannan wanda ya biyo bayan sa guda biyun nan, mun fahimci ababe guda uku cikin ladubban barci. Ladabi na farko, idan ka tashi kwanta ka kwanta a mai tsagen jikinka na dama. Ladabi na biyu, kafin ka kwanta kuma ka yi mai alwala, irin alwala da kake dan zaka yi sallah. Ladabi na uku kuma ka karanta wannan abin, waj'alhunna akhira ma taqulu. Wannan ladubba guda uku yanzu ko wannan guda uku kawai kai ai ka kara bauta wajen, ma'ana daren ka rufe daren ka da alkhairi.
Idan bayan mutum ya wani abu ya tashe shi.
Ban ji ba.
Idan ya kwanta wani abu ya tashe shi.
Bari mu je gaba tukuna. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga ummuna Aisha Allah shi kare da gare ta tace, kana annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi da mutum tabbata gare shi ya kasance yusalli min al-layli 11 rak'a, yana yin sallah cikin dare har raka'a 11. Fa idza tala al-fajr, idan al-fajr ya keto kuwa, salla rak'atayn khafifatayn, sai ya raka'a guda biyu gajeru wanda baya tsawaita karatun su. Thumma taja ala shiqqihi al-ayman, sannan sai ya kishingida a tsagen jikinsa na dama, hatta yaji al-mu'azzinu fa yu'zinahu, har wanda ya kira sallah ya zo kuma ya nemi annabi ya fito ya sanar da shi cewa jama'a sun cika a masallaci ana jiran ka, sannan sai annabi ya fito. To me yake so ya ce? Shi wannan ittija'i, kishingida bayan kayi rakata da fajr, ka dan kishingida a tsagin jikinka na dama a gida, ka dan jima minti 2, 3, 4, 5, kana zikiri ne, kana istighfari ne, kana karatun alqur'ani, sannan ka tashi ka tafi masallaci. Shi ma idan kai kana da lada tunda annabi yayi.
Wanda suke ƙoƙarin su ce annabi yayi shi ne bi muqtadal jibillatil bashariyya, a ɗabi'a ta ɗan adam, ba wai shar'antawa bace ba. Amma tun daga shi Aisha ta gani idan yayi sai ya zauna yayi haka, kuma zai zauna a hakan a kishin gide, baya tashi har sai wanda ya kira sallah ya zo ya ce ya Rasulullah, mutane an taru a masallaci ka yake jira, sannan annabi ya tashi zai yi sallah. Saboda muhimmancin kiran sallah, idan an yi kiran sallah shine dan jama'a su zo, to sai a jira bayan an kira mintuna gwargwadon yadda ake ganin ya kamata sun zo. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa an Huzaifah radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama idza akhadha madja'ahu min al-layl. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce manzo Allah ya kasance idan ya riƙe wurin kwanciyarsa cikin dare, wada'a yadahu tahta khaddihi, yakan sanya tafin hannunsa na dama wato ƙarƙashin kumatunsa, sun mai kulu, sannan ya ce bismika amutu wa ahya, da sunanka ya Ubangiji zan mutu, da sunanka kuma zan rayu. Dan barci ma mutuwa ne, yar karamar mutuwa, an gane ku. Wa idza stayqaza, idan kuma ya farka, kala sai ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Dukkan yabo ya tabbata ga ubangijin da ya rayar da mu bayan ya kashe mu. Ashe barci ma wata mutuwa ce yar karama. Wa ilayhi nushur, ya zuwa gare shi ake tara mutane gobe kiyama. Rawahu al-Bukhari. Kaga wannan nau'i ne shi ma cikin nau'ikan zikiri, in kai shi shi ma yayi. Anan kuma ka ƙara sake samun wani ladabin. Za a kwanta tsagen jikinka na dama, to sai zanto tafin hannunka na daman yana buɗe, sai ka ɗora kumatunka na dama a kai, cikon mustahabbin kenan. Ko wannan na zaman kansa, kuma kwanciya a tsagen jiki na dama ita ma tana mai tana zaman kanta. Idan kayi ya zama ababe guda biyu, kowanne kana da ladansa. Wa an Ya'ish bin Tifkha ibn Tikhfa al-Ghifari, daga Ya'ish ibn Tifkha al-Ghifari radiyallahu anhu ma qala qala abi, ya ce mahaifina ya ce bainama ana muttaji'un fil masjid ala batni, yayin da wata rana nake kwance a masallaci akan ciki na, wato yayi rubda ciki kenan. Me zai faru? Idza rajulun yuharrikuni, kawai sai ga wani mutum yana motsa ni birijlihi da kafarsa, wato kamar ya zo ya same shi ya kwanci da ciki, kamar zai wuce, sai yake yi amfani da kafar shi yana daga tsaye yake hankada shi haka, yana masa isharar ya tashi ya canja mai, ya juya ya canja wannan kwanciyar. Yuharrikuni birijlihi, yana motsa ni da kafarsa. Fa qala, ya ce inna hadhihi daj'atun yubghiduha Allah, irin wannan kwanciyar da kai kwanciya ce da Allah yake kinta. Rubda ciki babu kyau, Allah na kin rubda ciki. Qala, ya ce fa nazartu, sai na duba in ga wane ne wannan. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai gashi annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi ne. Rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyid, bi isnadin sahih. Abu Dawud da rawaito shi da sanadi sahihi. Malamai suka ce ashe wannan ke nuna dan ka zunguri mutum da kafar ka ka fadakar da shi wani abu baka yi masa wulakanci ba, tunda inda wulakanci ne annabi baya wulakanci. Sai fa in ka yi hakan da manufa ta tozaltawa, to sai ya zama haramu. Kun gane? Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce manzon Allah ya ce man qa'ada maq'adan lam yadhkurillaha ta'ala fihi, wanda ya zauna a dukkan wani wurin zaman da bai ambaci sunan Allah ba a cikin wurin, kanat alaihi min Allah tira, to wannan wata tawaya sai ta faru akan wannan bawa daga Ubangiji. Wa man ittaja'a muttaja'an, dukkan wanda ya zauna ya kwanta a wurin wani wurin kwanciya, la yadhkuru Allah ta'ala fihi, bai ambaci Allah a wurin ba, kanat alaihi min Allah tira, sai wata tawaya ta riske shi daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Lafazin attira yana nufin annaqasu, wa qila attabi'a, tambaya, sai an tambaye shi me yasa baka ambaci Allah ba lokacin da ka zauna a majalisi kaza, me yasa baka ambaci Allah ba lokacin da ka kwanta a wuri kaza. Wato ana san ambatan Allah kenan a cikin kowane lokaci. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. In zaka zauna kai bismillah, haka in zaka tashi ma kai bismillah. A ka zo wajen mutane na zaune, kafin ka zauna assalamu alaikum, duk yana daga cikin zikirin. Zaka tafi kuma ka sake cewa assalamu alaikum jama'a na tafi.
Manzo Allah ce laysat al-ula bi haqqa min ath-thaniya. Sallamar farko bata fita biyu cancanta ba. Yadda ya cancanta kai ta biyu ta farko lokacin da ka zo, to yanzu zaka tafi ma kuma sai kai sallama ko. Duk dai wannan yana cikin ambatan Allah din da in kai ya ɗauke maka wancan nauyi.